Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mu wani lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar Alƙa'ida ta ɗauki alhakin kai harin da ya kashe sojojin Burkina Faso sama da 100. Amurka ta ce idan har ba a ɗauki matakan da suka kamata ba, yunwa a Sudan za ta iya zarta wadda aka samu a Habasha shekaru 40 da suka gabata. Hakanan za ku ji cewar manyan ƙasashen duniya sun yi wa Rasha taron dangi wajen caccakarta. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Al-Ƙa'ida ta ɗauki alhakin kai harin da ya kashe sojojin Burkina Faso sama da 100 a ranar 11 ga watan Yulin nan da muke ciki a yankin Mansala da ke dab da iyakar ƙasar da jamhuriyar Nijar. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ta cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce kwanaki 5 da suka wuce, dakarunta sun farwa wani shingen binciken jami'an tsaro, kuma nan take suka hallaka sojoji 107 kafin daga bisani sojojin su fi ƙarfin su. Tun a ranar da lamarin ya faru, rundunar sojin ƙasar ta tabbatar da faruwarsa. Fayafayen bidiyo sun nuna yadda 'yan ta'addar suka riƙa yi wa jami'an tsaro ruwan wuta babu kakkautawa a wani hari da ya kama da shiryayyen abu, kafin daga bisani aka nuna tarin makamai da alburusai da kuma sojoji akalla bakwai da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Bayanai sun ce wannan hari na cikin mafiya muni da ƙasar ta gani a baya-bayan nan, lamarin da ke ƙara nuna haɗarin da ƙasar da ma makwabtanta jamhuriyar Nijar da kuma Mali ke ciki. Rahotanni sun nuna cewa a bara kaɗai harin ta'addanci ya halaka mutane 8,400, adadin da ya ninka wanda aka gani a 2022.
Dakaran haɗin gwiwa da ke yaƙi da masu tada ƙayar baya a yankin tafkin Chadi ta ce a wasu jerin har-harar kai masu tada ƙayar baya a Wulgo ta yi nasarar ceto mata da ƙananan yara 34 a hannun 'yan Boko Haram. A cikin sanarwar da kakakin rundunar Laftanar Kanar Abdullahi Abubakar ya fitar, ta ce a har-haren da suka kai ƙauyukan Muzari da Itsari da kuma Mudu da wato da kuma Melari a ranar Asabar ɗin da ta gabata, sun samu nasarar kashe ɗaya daga cikin 'yan ta'addan. Hakanan sanarwar ta ce uku daga cikin mayaƙan ISWAP da ke yankin tafkin Chadi sun miƙa wuya ga jami'ansu a Wulgo a yau ɗin nan. Akalla mutane shida ne aka kashe a wani hari da 'yan bindiga suka kai garin Tudun Doki da ke ƙaramar hukumar Gwadabawa ta jihar Sokoto a safiyar jiya Lahadi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ahmad Rufa'i ya ce, wato da ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce an gano gawawwakin mutane shida, amma ba su tantance adadin mutanen da aka yi garkuwa da su ba. Karamar hukumar Gwadabawa da ke yankin gabashin Sokoto na ɗaya daga cikin yankunan da ake da zaman lafiya a jihar, in banda wannan hari na safiyar jiya da aka kai. Fadar gwamnatin Najeriya ta mayar da martani kan rahoton binciken da jaridar New York Times da gudanar da ya ce ƙasar ta sake shiga yanayi na matsin tattalin arziki a mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin watsa labarai Bayo Onanuga shi ne bayyana hakan a jiya Lahadi, inda ya ce Tinubu ya gaji matsalar ce, ba shi ya gurgunta tattalin arzikin ba kamar yadda aka bayyana a rahoton da jaridar ta wallafa. Dr. Aminu Muhammad Fage masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ya yi mana tsokaci kan wannan batu.
Su suke ƙasashen New York ɗin da Ingila, su suke ba da cewa ƙasar Najeriya ta ɗauki tsauraran matakai, ta hana tallafin man fetur, ta hana tallafi a makarantun Najeriya da sauransu. Wayannan shawarwari ne nasu, ba na mutanen Najeriya ba, ba na kuma masana tattalin arzikin Najeriya ba. Irin tunani ne nasu na 'yan jari hujja da kuma tattalin arziki da ya yi nisa ya ci gaba. Kuma mu ɗinnan waɗanda mu muke nazarin tattalin arziki a cikin gida Najeriya da muka san matsalolin tattalin arzikin Najeriya, in mun ba su shawara suna ɗaukan mu namu ba mu sani ba, ba mu iya ba. To gashi kullum haka sai sun faɗa a ji su a rana, babu wani abin da zai kawo. Yanzu in shugaba Tinubu ya ce ba a hannunsa tattalin arzikin Najeriya ya lalace ba, za mu ce ba ƙarya ba ne. Su suka yi ta karɓan basussuka, gwamnatin da ta shuɗe ta karɓi bashin tiriliyoyi na naira, tiriliyan 80 da wani abu. Kuma su ɗin ƙasashen Turai ɗin suka rinka basu, sun sani cewa ba mu da ƙarfin tattalin arzikin da zai iya warware mana wannan matsalar. Shi kuma shugaba Tinubu da ya zo sai ya biye ma shawarwari irin nasu, sai ya ƙara ɗauke tallafin man fetur ɗin gaba ɗaya don su suka ba da shawarar a ɗauke.
Dr. Aminu Muhammad Fage kenan.
Ministan kula da harkokin sufurin jiragen sama a Najeriya Festus Keyamo ya ce nan ba da jimawa ba gwamnatin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta sanar da ɗage dokar hana baiwa 'yan Najeriya takardar izinin shiga ƙasar da ta sanya. Keyamo ya ce an cimma yarjejeniya tsakanin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da takwararsa na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Muhammad bin Zayed a wata ziyara da ya kai masa a shekarar da ta gabata. A cewarsa an cimma dukkanin ƙa'idojin da aka sanya wa Najeriya, inda a yanzu ake jiran sanarwar ɗage dokar a hukumance, wanda hakan zai ba da damar ci gaba da gudanar da harkokin kasuwanci da diflomasiya da kuma na tattalin arziki a tsakanin ƙasashen biyu. Fadar shugaban Najeriya ta ƙeƙeshe ƙasa kan ba za ta biya mafi ƙarancin albashin da ƙungiyar ƙwadago ta buƙata na Naira 250,000 ba, inda ta ce gwamnati ba za ta iya amfani da dukkanin kuɗaɗen da take da su wajen cimma buƙatun 'yan ƙwadago ba, yayin da a gefe guda kuma ƙungiyar ƙwadago ta kafe kan cewar ba za ta karɓi Naira 62,000 da gwamnati ke shirin biya ba. Game da wannan turka-turka da ta ƙici ta cinyewa, mun tuntuɓi Dr. Nazifi Wada, malami a jami'ar tarayya da ke jihar Jigawa, ga kuma abin da
Wannan takaddama tsakanin su 'yan kwadago da ita gwamnati asara ce dama da hauni. Duka biyun kwa zai iya yin asara kuma yana yin asara. Domin yajin aikin da aka yi, gwamnati da kamfanoni sun tafka asara. Domin an tsaye da tattalin arziki ne na ƙasar, bai dace da yanayin da ake ciki ba a yanzu. Kuma ma'aikatan gwamnati suna yin asara domin wannan ƙarin albashin ya kamata a ce ma'aikaci ya fara amfanarsa tun shekara ɗaya baya. Aka zo ake ta yi a farkon shekarar nan, aka zo ake yanzu a wannan shekarar da aka shigo gashi har an cinye wata 6 ana ta labari. Saboda haka kowa a cikin su yana yin asara. Kuma ita gwamnati idan ta kuskura aka kuma komawa, yan kwadago suka yi fushi suka kuma komawa yajin aiki, to wannan abun fa dama mutane suna cikin harzuka, suna cikin fushi, suna cikin wato ainihin damuwa da matsin da ake ciki, to zai iya haifar da abubuwa da yawa. Saboda haka ita ma gwamnati a hannu ɗaya ya kamata ta kalli abun, ta saita sahunta domin me? Domin a samu zaman lafiya da kuma ɗorewar tattalin arziki mara yanke.
Dr. Nazifi Wada kenan. Faransa ta shirya rage yawan sojojinta da ke yammaci da kuma tsakiyar Afirka, inda take da burin ganin wato ba su wuce 600 ba. A watan Fabrairun shekarar da ta gabata ne dai shugaba Emmanuel Macron ya sanar da wani shiri na rage yawan sojojin ƙasar a Afirka, daidai lokacin da Faransan ke ƙara fuskantar kyama daga wasu daga cikin ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka, inda kuma Rasha ke ƙara samun wurin zama. A shekarun baya da suka gabata, Faransa na da dakaru sama da 5,000 a yankin Sahel a wani ɓangare na aikin yaƙi da masu ikirarin jihadi. To sai dai bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar, ƙasar ta janye sojojinta daga cikinsu, inda banda wato inda a yanzu take da sojoji a Chad ne kaɗai a yankin. Ministan harkokin cikin gidan jamhuriyar Nijar ya dakatar da ayyukan wasu kamfanonin samar da tsaro masu zaman kansu har su biyar a faɗin ƙasar. Gwamnatin sojin ta yi wato ba ta yi wani ƙarin haske kan dalilin da ya sa ta ɗauki wannan mataki ba. Abdul Nasir Sa'idu mai sharhi ne game da al'amuran tsaro a ƙasar, ga kuma abin da yake cewa.
Wannan kuduri an ɗauke shi ba tare da an ba da cikakken bayanin mai abu yana da matsala gare mu na wurin, tunda bai cikin al'adu ko aƙidanmu na fahimta da wannan, tunda yawancin aiki dai in na harkar tsaro ne ko wani abu da ke da kwai, yawancin nauyi yana bisa gwamnati da ke da mutane waɗanda aka ba horo na musamman da ke kula da irin wannan abubuwa, tunda mutane ba su karɓe shi ba kuma ba su yi amana ƙwarai da wannan aikin. Shi gare mu har yanzu inda yanayi ne na harkar tsaro za a cewa mutane kullum hangensu da tsinkayensu ya koma wajen gwamnati, tunda sun yi samun kwanciyar hankali da natsuwa suka yi wannan abun. Kenan nan wurin abun yi shine in akwai hanyar ya zamanto ke shi gwamnati ya hanyar da akwai hali wanda zai zamanto wa'anda ake ba horo na musamman bisa hanyar tsarin na gwamnati, ko polisi ne ko guard ne ko gendarma, ya zamanto yaya ne za a riƙa yi in mutum yana buƙata ake iya samun shi haya don su riƙa tsare ko shago ko gida ko wani abu haka da.
Abdul Nasir Sa'id kenan. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Mahukuntan Amurka sun yi gargaɗin cewar matsalar yunwa da ƙasar Sudan ke fuskanta ka iya yin muni fiye da wanda aka taɓa gani a ƙasar Habasha shekaru 40 da suka gabata.
Gargaɗin na zuwa ne yayin da ɓangarorin da ke yi wa juna kallon hadarin kaji a ƙasar ke ci gaba da gwabza ƙazamin rikici da suka kwashe sama da shekara guda suna fafatawa. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
A cewar jami'an na Amurka, ɓangarorin biyu na daƙile yunƙurin shigar da kayayyakin agaji zuwa cikin ƙasar, duk da irin ƙoƙari da ƙungiyoyin bayar da agaji na ƙasa da ƙasa ke yi na ganin sun shigar da kayayyaki ga sassa daban-daban na ƙasar. A halin yanzu dai, hankalin ƙasashen duniya ya koma kan Gaza da ake fuskantar matsananciyar yunwa. Sai dai mahukuntan Amurka na gargaɗin cewa matuƙar hankalin mai yankan kaba bai koma garina ba game da halin da Sudan ɗin ke ciki, wadda ta shafe tsawon lokaci a jerin ƙasashen da suka fi fuskantar matsalolin jin ƙai a duniya, nan da ƙanƙanin lokaci za ta iya kawo ƙarshen tarihin matsananciyar yunwa da aka taɓa fuskanta a Habasha shekaru 40 da suka gabata. Tuni dai yaƙin basasar na Sudan ya kashe mutane akalla 14,000 tare da tilasta wasu miliyan 10 barin mahallansu. A makon da ya gabata ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci da a kawo ƙarshen mamayar da dakarun RSF suka yi wa Alfashar.
Akalla sojojin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo biyu da wani sojan hayan Romania ɗaya aka kashe, sannan wani sojan Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar ya samu rauni a wasu mabambantan hare-hare uku da aka kai gabashin ƙasar. Manyan ƙasashen yammacin duniya masu ƙarfin faɗa a ji da aminansu sun soki mamayar da Rasha ta yi a Ukraine a taron su na Switzerland a jiya Lahadi, amma sun gaza shawo kan ƙasashen da suka ƙi goya musu baya wajen ɗaukar matsaya guda na caccakar Moscow. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Sama da ƙasashen duniya 90 ne suka halarci taron na kwanaki 2 a wurin shaƙatawa mai cike da ƙayatattun tsaunuka a Switzerland. Kuma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ne ya kira taron mai taken taron zaman lafiya, duk da cewa ba a gayyaci hukumomin Moscow ba. Tuni Rasha ta cicciki taron, yayin da ita ma China ta ƙaurace masa, tana mai cewa Ukraine ba za ta cimma manufarta ba ta ƙoƙarin shawo kan ƙasashen kudanci don ganin su ma sun shiga sahun masu nuna wariya ga Rasha. Brazil ta halarci taron ne a matsayin 'yar kallo, sai kuma India da Indonesia da Mexico da Saudiya da Afirka ta Kudu da suka ƙi rattaba hannu kan sanarwar da taron ya fitar don yin tur da mamayar Rasha a Ukraine. Ko da yake manyan ƙasashen na yammacin duniya masu ƙarfin faɗa a ji sun yi taka tsantsan wajen cusa abubuwan da ka iya tayar da jijiyoyin wuya a cikin sanarwar, amma duk da haka ƙasashen suka ƙi rattaba hannu ballantana masu goyi baya. Shugabannin da suka halarci taron sun hada da Emmanuel Macron na Faransa da mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris, sai kuma shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya rusa majalisar wato tsara dabarun yaƙi ta ƙasar bayan murabus ɗin da ministan tsaron ƙasar Benny Gantz ya yi a farkon wannan watan. A cewar David Machak, kakakin gwamnatin ƙasar, wato ya ce sakamakon murabus ɗin da ministan ya yi, babu buƙatar a ci gaba da zama da majalisar, ganin aikinta zai koma ƙarƙashin majalisar tsaron ƙasar ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mafi yawa daga cikin alƙawuran da ƙasashe suka ɗauka domin yaƙi da gurgusowa hamada tun a shekarar 2015 abu ne mai wuya a iya cika su. Wannan gargaɗi dai na ƙunshe ne a cikin wani rahoto da majalisar ta fitar daidai lokacin da ake gudanar da bikin ranar yaƙi da hamada a duniya na wannan shekarar a ranar Litinin ɗin nan. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar dangane da bikin da ake gudanarwa ranar 17 ga watan Yunin kowace shekara ya ce babbar matsalar da ke haddasa tarnaƙi ga ƙoƙarin da ake yi don aiwatar da wasu muhimman ayyuka da za su kare muhalli da kuma hana gurgusowar hamada ita ce ƙarancin kuɗi. Rahoton ya ce a taron da aka yi a shekarar 2015, ƙasashen duniya 193 ne suka amince da girka gidauniya wadda za ta tara maƙudan kuɗaɗe saboda tunkarar wasu daga cikin manyan ƙalubale masu nasaba da sauyin yanayi da kuma gurgusowar hamada. To amma bullar annobar corona wato COVID-19 ta hana a cika wasu daga cikin alƙawuran. Hasashen da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shine tabbatar da cewa an aiwatar da waɗannan manufofi guda 17 kafin ƙarshen shekarar 2030. To amma a yau an gaza cimma biyan buƙata saboda rashin kuɗi. Abin da wannan rahoto ke nunawa shine tun kafin bullar COVID-19 ƙasashen duniya na tafiyar hawainiya da kuma yin sako-sako a game da duk wasu batutuwa da suka shafi kare muhalli da kuma yaƙi da hamada, a cewar Guillaume Lafortune, mataimakin shugaban hukumar samar da ci gaba mai ɗorewa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda kuma ya jagoranci aikin rubuta wannan rahoto.